الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masauraranmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowane zamani kamar yadda ya dace da kowane lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya zo ne daga Allah, saboda zai ga cewa dukkan abin da Allah ya umarni da shi to za ka samu akwai sirri a ciki. Dukkan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana za ka samu akwai wata hikima da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta hakan. Shi ya sa wani daga cikin magabata yake cewa duk abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta sai ka ga hankali yana tabbatar da cewa wannan abun ya kamata a haramta shi. Duk abin da Allah ya yi umarni da shi sai ka ga hankali yana nuna cewa wannan abin ya kamata a yi umarni da shi. A darasin da suka gabata mun faro bayani akan ƙa'idojin shari'a waɗanda suke nuna sauƙin addinin Musulunci, inda muka yi bayani cewa addinin Musulunci yana da sauƙi, kuma sauƙin da yake cikin addinin Musulunci ya kasu kaso biyu. Akwai sauƙi na dindindin, ma'ana tun da farko Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya shari'a ta Musulunci gwargwadon yadda mutane za su iya. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, ma'ana Allah Subhanahu wa ta'ala baya kallafa wa rai sai abin da za ta iya. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa yuridullahu bikum al-yusra, ma'ana Allah yana nufin sauƙi gare ku, wala yuridu bikum al-usra, amma baya nufin tsanani gare ku. Wannan shine nau'i na sauƙi na farko wanda yake na dindindin a cikin addinin Musulunci. Wannan yasa za ka ga duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da shi za ka samu cewa yana da alaƙa da yadda baligi zai iya. Ka ga dai sallan nan idan ka kalle ta za ka ga cewa sallar da muke yi abu ne wanda kowa zai iya, saboda abin da za ta ci a rana bai wuce awa ɗaya ba. Idan ka kalli zakka ita ma za ka ga ɗan abin da ake nema a wajen mutum za ka ga ba shi da yawa. Idan ka kalli aikin hajji za ka ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya wajabta shi ne sau ɗaya a cikin rayuwa, sau ɗayan nan shi ma abin da yake ci bai wuce kwana 5 ba. Mun yi bayani akan ƙa'idoji da yawa waɗanda suke nuna sauƙin addinin Musulunci, inda muka ce sauƙin addinin Musulunci duk da cewa yana nan dindindin, sai dai duk lokacin da wani abu ya bujuro wa mutum, a nan ma ana iya ƙara sauƙaƙa masa akan sauƙi na farko. Idan mutum aka takura masa, Allah Maɗaukakin Sarki zai sarayar masa da hukunce-hukunce da yawa, matuƙar wannan takurawar takurawa ce ta haƙiƙa. Hakanan duk lokacin da ya zama cewa mutum ya shiga cikin larura, nan ma Allah Maɗaukakin Sarki zai sarayar masa da wasu hukunce-hukuncen. A yau za mu tafi zuwa wata ƙa'ida mai matuƙar muhimmanci a rayuwar 'yan adam, wacce wannan ƙa'idar za ta nuna mana sauƙin addinin Musulunci da kuma abin da addinin Musulunci ya ƙunsa na kula da rayuwar 'yan adam. Wannan ƙa'ida tana cewa al'adatu muhakkama. Wannan ƙa'idar abin da take nufi shine al'adar mutane ana komawa zuwa gare ta wajen gane wasu daga cikin hukunce-hukuncen shari'a.
Ma'ana al'adar mutane ana komawa izuwa gare ta wajen gane wasu lafuzan na shari'a, wajen gane abubuwan da mutane suke ta'amuli da su a rayuwarsu ta yau da kullum. Kasancewar addinin Musulunci ya yadda a koma zuwa ga al'adar mutane a wasu lokutan, wannan wani abu ne da yake nuna sauƙin addinin Musulunci. Saboda idan da a ce addinin Musulunci bai so ya sauƙaƙa wa mutane ba, da sai ya wance kalar da al'adarsu. Saboda haka duk abin da mutane suka tafi a kansa na al'ada, duk abin da mutane suka tafi a kan shi na al'ada, to addinin Musulunci yana iya kafa hujja da shi a wasu daga cikin hukunce-hukuncen shari'a, matuƙar al'adan nan ta cika hukunce-hukunce da kuma sharuɗa wanda addinin Musulunci ya yi nufi. A wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idoji masu girma, saboda tana daga cikin ƙa'idojin addinin Musulunci manya guda biyar waɗanda aka gina hukunce-hukunce na shari'a da yawa a kansu. Malamai suna cewa al'adar da ake gina wasu daga cikin hukunce-hukuncen shari'a a kanta ita ce al'ada wacce ta cika sharuɗa guda huɗu, wasu malaman kuma suna cewa guda biyar. Na farko, dukkan al'adar da za a iya gina hukunci a kanta, to sai ya zama ta kasance ba ta saɓa wa nassi na shari'a ko kuma ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin shari'a ba. Saboda haka duk wata al'ada wacce ta saɓa wa nassin shari'a ko ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin shari'a, to ba za a kafa hujja da ita ba. Don haka yanzu idan mutane sun saba yin kiɗe-kiɗe, sun saba yin raye-raye, ba za a ce tunda sun saba da waɗannan al'adun ba shi kenan su ci gaba da yi, saboda kiɗe-kiɗe da raye-raye yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala bai yarda da su ba. Yana daga cikin sharuɗan al'ada kamar yadda malamai suka faɗa kafin a yi aiki da ita, shine ya zama al'adar tana nan lokacin da ake buƙatar yin amfani da hukuncin. Yanzu kamar misali, mutane sun saba cewa duk lokacin da ka sayi kaya a wajen mutum, to shine zai ɗauki wannan kayan ya kai maka gida. To duk lokacin da ya kasance aka samu haka, to shi kenan duk wanda ka sayi kaya a wajen shi ya wajaba a gare shi ya ɗauki kayanka ya kai maka gida, saboda wannan wani abu ne wanda mutane sun riga sun saba da shi. Amma idan da a ce mutane ba su saba da shi ba, bayan ka sayi kayan sannan ka yi nufin wannan abin ya zama al'ada, to wannan ba za a yi hukunci da shi ba. Yana daga cikin sharuɗan al'ada kafin a koma izuwa gare ta a wajen gina wasu daga cikin hukunce-hukuncen shari'a shine Allah yuje da tasrihun bi khilafihi, ma'ana kada a samu wata magana wacce ta saɓa wa wannan al'adar. Kamar yanzu a misalin da muka kawo ɗazu, an saba duk lokacin da ka sayi kaya a wajen mutum, to zai ɗauka ya kai maka gida. Amma kafin ku yi ciniki sai ya ce maka, to ni fa gaskiya ba zan ɗauki waɗannan kayan na kai gida ba. To a nan gurin ba za a lazimta masa cewa sai ya yi aiki da wannan al'adar ba. Haka daga cikin misalan da malamai suke kawowa a wannan gurin shine yanzu misali an saba duk lokacin da aka kawo wa baƙo abinci aka ajiye a gabansa, to ana nufin ya ci wannan abincin. To amma lokacin da aka zo aka kawo maka abinci aka ajiye maka, sai aka ce ka jira mai gida ya zo. To a nan gurin ba za ka yi aiki da al'ada ba, saboda daga cikin sharuɗan al'ada shine kada a samu wata magana daga ɗaya daga cikin waɗanda za a yi mu'amala wacce ta saɓa wa wannan al'adar. Duk lokacin da aka samu magana wacce ta saɓa wa wannan al'adar, to ba za a yi aiki da ita ba. Yana daga cikin sharuɗan da malamai suka faɗa na al'ada kafin a yi aiki da ita, kafin kuma ta zama hujja a shari'a a wasu daga cikin hukunce-hukunce, shine ya zama mafiya yawan mutane ko dukkansu suna aiki da wannan al'adar. Duk lokacin da al'ada ta kasance dukkan mutane Ko kuma mafiya yawancinsu suna aiki da ita, to wannan al'adar za ta zama hujja kuma za a iya komawa zuwa gare ta a wasu hukunce-hukuncen. Daga cikin misalai akan wannan sharaɗi shine kamar yanzu misali saye da sayarwa ta hanyar aiki ba tare da an yi talaffuzi da wata siga ba. Kamar yanzu misali a gurare da yawa idan ka je sayan kaya za ka samu cewa akwai kuɗin kayan a rubuce. Saboda haka idan ka karanta kuɗin kawai za ka je ka ɗauki kuɗi ne ka miƙawa mai sayarwa ba tare da kun yi magana ba, wanda asali yana daga cikin rukunan ciniki shine a samu asiga. Abin da ake nufi da siga shine mai sayarwa ya ce na sayar, shi kuma mai saye ya ce na saya. To amma tunda mutane sun riga ya zama musu al'ada cewa duk lokacin da ya kasance aka rubuta kuɗin kaya a jiki to ba sai an yi magana ba, kuma mafiya yawan garuruwan musulmai suna aiki da wannan al'adar, sai ya zama malamai sun tabbatar da cewa za a iya aiki da ita. Kamar yadda muka ce muku, abin da ya sa wannan ƙa'idar ta zama daga cikin ƙa'idojin da suke nuna sauƙin addinin musulunci shine saboda addinin musulunci bai wajabta wa mutane yin amfani da lafuzan nassi a koyaushe ba. Addinin musulunci ya yadda a wasu hukunce-hukuncen mutane su koma zuwa ga lafuzan da suka saba amfani da su. Wannan shine dalilin da ya sa wannan ƙa'idar ta zama daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke nuna sauƙin addinin musulunci. Malamai suna cewa wannan ƙa'idar tana da dalilai masu ɗimbin yawa waɗanda suke tabbatar da ita. Daga cikin dalilan da suke tabbatar da wannan ƙa'idar shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Ma'ana mata suna da haƙƙi na kyautatawa irin wanda maza suke da shi wanda ake buƙata matansu su yi bil ma'ruf. Wasu malaman suka ce gwargwadon yadda al'ada ta tanaza. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, wa ashiruhunna bil ma'ruf, ma'ana ku yi zamantakewa mai kyau da mata bil ma'ruf, gwargwadon yadda yake al'ada. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya wajaba ga wanda aka yi wa haihuwa ya azurta matar da kuma yaron da aka haifa masa, ya kuma suturta su bil ma'arufi, gwargwadon yadda aka samu a cikin al'ada. Sannan yana daga cikin dalilan da malamai suke faɗa shine Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qaddara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Allah Maɗaukakin Sarki hatta abin da yake da alaƙa da ciyarwa, to Allah Maɗaukakin Sarki ya alaƙanta shi da cewa mutane za su yi ne gwargwadon yadda ya tabbata a al'ada a tsakaninsu. Wannan wasu kenan daga cikin ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke nuni zuwa ga cewa al'ada hujja ce kuma ana kafa hujja da ita wajen aiki a wasu daga cikin hukunce-hukuncen shari'a. Yana daga cikin dalilan da malamai suka kafa hujja da su shine hadisin Aisha radiyallahu anha cewa Hindu bintu Utba ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa da shi, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, ma'ana Abu Sufyan mutum ne mai ruwa, baya bani abin da zai ishe ni ni da yaro na sai abin da na ɗauka ba tare da ya sani ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita, khuzi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf, ki karɓi ko kuma ki ɗauki abin da zai ishe ki ke da yaronki bil ma'arufi, da kyautatawa, ma'ana ko da ba da izininsa ba. Yana daga cikin abin da malamai suka faɗa daga cikin dalilai waɗanda suke nuna tabbacin wannan ƙa'idar shine Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa a cikin Suratul Ma'ida, fakaffaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum. Allah Maɗaukakin Sarki da ya zo bayani akan kaffarar rantsuwa Sai yake cewa za ku ciyar ne da tsaka-tsakin abin da kuke ciyar da iyalanku ko kuma kuke musu sutura. Wannan ayar sai take mana nuni zuwa ga cewa a duk lokacin da ya zama hukunce-hukunce na shari'a sun zo, in dai shari'a ba ta ƙayyade su da wani abu, to za a iya komawa zuwa ga al'ada. Sannan daga cikin hadisai waɗanda suke nuna mana cewa za a iya komawa zuwa ga al'ada a wasu daga cikin hukunce-hukunce shine hadisin Hamnatu binti Jahash, wacce ta kasance tana jinin istihala. Abin da ake nufi da jinin istihala shine mace ya zama jini ya zarce mata ta yadda jinin zai zama kwata-kwata baya yankewa ko kuma baya yankewa sai wasu daga cikin 'yan lokuta 'yan kaɗan. Saboda haka lokacin da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama tana tambayarsa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita: "Faf'ali kama tahidun nisa." Ki yi haila kamar yadda mutane suke yin haila. Mana idan kika yi haila wacce yawancin mata suke yi kwana 6 ko kuma kwana 7, to abin da ya karu akan haka ya zama jinin istihala. Saboda haka wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita ki yi haila kamar yadda da yawa daga cikin mata suke yi, to wannan yana nuna cewa ana iya komawa zuwa al'ada a wasu daga cikin hukunce-hukuncen shari'ar addinin Musulunci. Wannan wasu kenan daga cikin dalilai waɗanda suke nuna mana mahimmancin wannan ƙa'idar da kuma cewa ƙa'ida ce wacce take da asali a cikin addinin Musulunci. Malamai suna cewa wannan ƙa'idar tana da misalai masu ɗimbin yawa. Daga cikin misalanta shine a iyakance shekarun da mata suke fara yin haila yana da alaƙa ne da al'adan mata, yana kuma al'ada da yanayin gurin, yana kuma da alaƙa da yanayin gurin. Gurin da yake da zafi za ka iya samu mace tana fara yin haila daga shekara 9 ko kuma shekara 10. Gurin kuma da babu zafi kamar irin ƙasashenmu na Afirka, wata ma za ta iya kaiwa shekara 15 kafin ta fara jinin al'ada. Don haka iyakance yaushe ne mace take iya fara yin al'ada, kamar yadda malamai suka faɗa, wannan za a iya komawa zuwa ga yanayin matan gurin. Wannan yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske. Kamar yadda malamai suka faɗa, yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine idan mutum ya yi rantsuwa, to za a ɗauki rantsuwarsa ne gwargwadon yadda yanayin da yake rayuwa yake. Ma'ana yanayin mutanen gurin idan ya zama cewa yanayinsu idan suka yi rantsuwa ga abin da suke nufi, to za a ɗauki rantsuwar tasa a kan wannan yanayin. Kamar yanzu misali mutum ya rantse cewa, misali mutum ya rantse ya ce wallahi la akulul laham. Kaga yanzu idan mutum ya ce la ya'kulul laham, to a gurare da yawa idan ya ci kifi to ba zai yi kafara ba. Saboda me? Saboda mutane da yawa ba sa kiran kifi a matsayin nama. Duk da kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi da cewa nama ne, kamar yadda hakan ya zo a cikin suratun Nahal. Allah Maɗaukakin sarki ya kira kifi da cewa lahman tariyan. To amma galibin mutane ba sa kiran kifi da sunan nama. Saboda haka a gurare da yawa idan mutum ya yi rantsuwa cewa ba zai ci nama ba, idan ya ci kifi ba zai yi kafara ba, duk da cewa addinin Musulunci yana kiran kifi da cewa nama ne. Hakanan yana daga cikin misalan wannan ka'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, kalimatul walad. Kalimatul walad a asalin lugar Larabci tana nufin namiji da mace, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani yake cewa yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana yi muku wasiya a cikin yaranku. Kaga sai ce namiji yana da gadon mace biyu. Saboda haka malamai suna cewa asalin kalmar walad ana amfani da ita ga namiji da kuma mace. To amma yanzu idan da a ce mutum zai faɗi kalmar walad a mafiya yawan garuruwa, To inda zai yi rantsuwa ko kuma ya faɗi wani abu akan kalmar walad, to za a ɗauke shi ne akan namiji, saboda mafiya yawancin mutane suna amfani da wannan kalmar a matsayin namiji ba a matsayin mace da namiji ba. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka faɗa, shine abin da 'yan kasuwa suka saba, to shi ma dole mutum ya tafi akan wannan in dai bai yi magana da ta saba haka ba. Kamar yanzu misali, maɗinka sun saba cewa misali a wani gari na musamman duk lokacin da ka kawo ɗinki, idan aka gama maka ɗinkin za ka biya ₦700 a matsayin ladan ɗinki. Saboda haka da ka kai ɗinkin nan baka sani ba nawa ake biya, idan aka gama wannan ɗinkin ya wajaba ka ba da ₦700. Amma idan ka saba tun da farko, to za a yi maka uzuri. Kamar misali a ce lokacin da ka kai wannan ɗinkin sai ka ce ni gaskiya ba zan biya ₦700 ba, ₦400 zan biya. Don haka daga baya babu yadda za a yi shi wanda ka kai wa ɗinkin ya lazimta maka cewa sai ka biya ₦700, saboda daga cikin sharaɗan al'ada shine kafin a yi aiki da ita shine Allah yi huje da tasrihun bi khilafihi, kar a samu magana wacce ta saba mata. In aka samu magana ta saba mata, to ba za a yi aiki da ita ba. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, shine tahdidin me ake kira hirzi. To wannan shi ma yana komawa ne zuwa ga al'ada. Saboda haka hirzi ba za a iya tabbatar da shi ba dole sai ta hanyar al'adar mutanen gurin. Abin da ake nufi da hirzi shine wanne guri ne idan mutum ya yi sata za a kira shi ɓarawo. Saboda haka wannan ba zai tabbata ba sai idan an samu al'adar mutane yadda suke nufi da hirzi. Yanzu misali, hirzi a wajen wasu shine ka shiga ɗakin mutum ka mai sata, saboda an yi masa izini ya shiga falo. Duk abokinka ya halatta ya shiga falo. To kaga sai an shiga ɗaki tukunna sannan mutum zai zama ɓarawo. A wajen wasu kuma ba a shiga cikin gidan mutum, saboda haka idan ka shiga zauren mutum ma ko soransa ka yi sata, wannan za a iya yi maka haddin sata. Don haka a abubuwa da yawa shari'a addinin Musulunci ta mayar da tabbatar da wannan abun da kuma fahimtarsa zuwa ga al'ada. Kamar yadda muka yi bayani, wannan ka'idar tana nuna sauƙin addinin Musulunci, saboda addinin Musulunci bai lazimta wa mutane lafazuzzuka na nassoshin hadisi ko kuma ayoyin Alƙur'ani a koda yaushe ba. A'a, ya yi umarce su da cewa za su iya amfani da al'adarsu a gurin da ya zama cewa al'adarsu tana da ƙarfi kuma ta haddada wannan abin. Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi. Abin da ya gabata mun yi bayani akan al'ada muhakkama, ma'ana al'adatu muhakkama, ma'ana al'adar mutane ana iya komawa zuwa gare ta a wasu daga cikin hukunce-hukuncen shari'a na addinin Musulunci. Inda muka yi bayani cewa akwai dalilai da yawa daga Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'ida. Daga cikin ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'idar, kamar yadda muka faɗa, shine Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ma'ana ku yi zamantakewa da mata a abin da aka sani na al'ada, ku kyautata musu gwargwadon yadda al'adar gurin ta tanaza, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka fassara wannan ayar. Sannan daga cikin hadisai shine Hindu bintu Utba, lokacin da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kawo masa complain cewa mijinta Abu Sufyan baya bata abin da zai wadace ta na dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta da cewa ta ɗauki abin da take buƙata gwargwadon al'ada. Sannan mun kawo misalai da yawa inda muka ce wajen abin da yake da alaƙa da kasuwanci ana komawa zuwa ga al'ada. Yanzu idan ya zama cewa 'yan kasuwa a junansu, a tsakaninsu sun saba cewa duk lokacin da aka sai kayanka kai ne za ka ɗauka ka kai wa mutum gida, to ya wajaba a yi aiki da wannan al'adar. Sannan muka ce yana daga cikin misalan wannan cewa Duk lokacin da mutum ya yi rantsuwa, za a ɗauki rantsuwarsa gwargwadon yadda al'adar gurin take. Idan mutum ya rantse ba zai ci nama ba, to idan ya ci kifi ba zai yi kafara ba a gurare da yawa, saboda mafiya yawan mutane ba sa kiran kifi a matsayin nama. In ma za su kira shi a matsayin nama, to dole sai sun ƙayyade shi. Alƙur'ani ya kira kifi da cewa nama ne, amma kuma duk da haka idan mutum ya yi rantsuwa cewa ba zai ci nama ba, in ya ci kifi a gurare da yawa ba za a iya ɗabbaƙa masa hukunci ba. Kusan wannan shine abin da ya sawwaƙa a cikin wannan darasi mai albarka, wanda wannan darasi zai nuna mana girman addinin Musulunci, zai nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya kula da rayuwar bayi, zai nuna mana irin yadda wannan addini na Musulunci ya zo domin ya kiyaye rayuwar bayi. Addinin Musulunci ya zo ne litahqiqil masalih, ma'ana ya zo ne domin ya tabbatar da maslahohin bayi ko kuma ya cika su. Ya zo ne domin ya tunkuɗe wa bayi cuta ko kuma ya karanta ta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya rayuwarmu ta zama domin neman yardar Allah. Insha Allahu ta'ala a wasu darussan da za su zo nan gaba za mu sake jin wasu abubuwan waɗanda suke nuna mana sauƙin addinin Musulunci da sauransu. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا